Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna 'Yan Uwana Ne, wanda Billy S. Fara ta wallafa. Sai ya kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna muna subscribe, kana kuma da danna alamar ƙararrawa, domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan Uwana Ne kashi na 59. Sannan ya juyo yana kallon Baba Ƙarami ya ce, "Ɗan uwa, maganar gaskiya baka kyauta ba, kusan kafi kowa aikata kuskure a nan wajen. Ta ya za a ce a matsayinka na ƙanena ka kira matata a waya ka zazzage ta bisa wani dalilin da baka da tabbas a kansa? Me yasa za ka aikata hakan? Ai kamata ya a ce ko ba komai ta ci albarkacin ina yayanka a wajena, amma duk da haka ka rintsa idanuwa ka ci mutuncinta. Haƙiƙa da wani mutum ne a waje ya aikata hakan ga iyalina, to tabbas sai na yi shari'a da shi. Yanzu ko dole in yi haƙuri kasancewar kai ɗan uwana ne, amma kafin nan ina shawartar ka da kada ka sake aikata hakan, domin cin zarafi ne da cutarwa ga bayan Allah. Kuma shi Allah ka san baya yafe haƙƙin wani tun a duniya balle lahira. Aisha da kake gani mace ce mai matuƙar haƙuri da juriya, kullum bata da burin da ya fi ta saka ni cikin farin ciki tare da kwantar min da hankali. Duk abin da nake so shi take yi min, wanda kuma bana so ba za ta taɓa yin shi ba. Ta ya kake tunanin irin wannan mace zan so a muzanta ta ko a wulaƙanta ta a gabana kuma in yarda? Shin ashe irin wannan mace bata cancanci a ce an gujewa damuwarta ba? Ina son matata kamar yadda nake son ku sosai, shi yasa bana tunanin zan iya rabuwa da ita komai rintsi komai wuya. Na gaya muku gaskiya ne a kowane ita, don Allah ku cire tunanin cewa ta asirce ni, domin yin hakan kuskure ne." Alhaji Bukar ne ya dafa kafaɗarsa alamun ban haƙuri kafin Baba Ƙarami ya ce, "Dan Allah ya ka yi haƙuri, ke ma Aisha ki yi haƙuri, tabbas bai kyauta ba abin da na aikata, wanda nadama hakan ta kawo ni a wajenki don in nemi yafiyarki. Ko ma meye ya riga da ya faru, kuma na yarda na yi kuskure, don Allah mu yafi juna." Kan tana duƙe a ƙasa ta ce, "Babu komai, kuma komai ya wuce, ko ba komai kuma tamkar 'yan uwana ne tunda na auri ɗan uwanku, don haka na yafe muku kuma ku yafe min. Allah ya ba mu ikon haƙuri da junanmu." Gaba ɗaya suka amsa da amin cike da kunyarta. Dadi ko jiya ya ƙaunarta na sake linkuwa a cikin zuciyarsa, yana jin kansa a matsayin wanda ya fi kowa sa'a mata a duniya. Lumshe idanuwansa yana kallonta tare da sauke mata wani irin ajiyar zuciya kafin ya ce, "Na gode maki sosai da kika ɗauki 'yan uwana a matsayin 'yan uwanki kuma kika yafe musu. Ubangiji Allah miki albarka." Amsa ta ciki ciki haɗe da miƙa ta bar wajen tana murmushi. Part ɗinta ta nufa tana jin gaba ɗaya zuciyarta ta yi fresh, ba ta da wata sauran damuwa a ranta tunda Allah ya daidaita tsakaninta da mijinta, abokiyar zamanta, dangin mijinta, 'ya'yan mijinta, yanzu ba ta da wata matsala. A ɓangaren Dadi ma tana fita suka yanke shawarar za a maye gurbin da Basma ta samu na karatu da sunan Bilkisu. Dama tuni ita ma Zainab 'yar gida Alhaji Bukar Dadi ya sa ita ma an sa mata admission. Za su fara zuwa tare next week. Billy kam gaba ɗaya yanzu ta zama 'yar gatan kowa, mafi yawancin lokuta a part ɗin mom take kwana. Shi kuwa Bassan da Plan a wajen Ummi. Har mom na yi musu shari da ta zama uwar maza. Har mom na yi musu shari da ta zama uwar maza. Haka ma Basma, duk da Mahmud na yawan jin soyayyar Billy na matso masa a zuciya, hakan bai hana ya bata kula sosai ba. Ta samu sauƙi ƙwarai da gaske, gashi ko da yaushe sai ƙara murmurewa take yi tana fira saboda yadda ta saki jiki sosai. Hakan ya sa ya Mahmud ya ƙuri Aliya. Sannu da dawowa yau 'yar gidan Umma. Ta tura baki ta haɗe da cewa, "Umman ka dai ko ummata?" "Umman ki ummata shikenan." Ledojin ya miƙa mata tare da wucewa kicin ya ɗauko tire da cups ya zuba musu a ciki. Hannunta ya ƙo bayan zauna ƙasa tare da ɗora ta akan cinyarsa, duk da ya saba mata irin waɗannan abubuwan. Kwashe kayan yayi ya kai kicin, sannan ya dawo ya zauna kusa gare ta tare da jata jikinsa yana faɗin, "'Yar gidan Umma, meye sunan wannan fim ɗin da na ga tun jiya kike faman kallon sa?" A hankali ta motsa bakinta, har lokacin idanuwan tana akan TV, ta ce, "My Lover My Wife." Shiru yayi na yana tunanin kalmar wai "My lover my wife" ya maimaita a zuciyarsa, sai ya ji tamkar don shi aka yi kalmar. Murmushi ya tare da cewa, Ƙaddarallahu wa ma sha'afa fa'ala. Ganin gaba ɗaya hankalinta na kan TV yasa ya tashi ya je ya kashe TV, sannan ya kashe wutar falon. Bubbuga ƙafa ta fara yi tana kukan Sharif har ya ce, "Kai yaya, kai yaya, please dan Allah ka kunna mun abuna in kalla." Cikin wata irin kasalan murya ya ce, "Basma, dare fa yayi, ki zo mu je mu kwanta, gobe kya iya, kin ji ko?" Ƙyale sa tai tana tura baki, duk da cikin duhu ne amma hakan bai hana ya gani ba saboda ɗan hasken wutar bedroom ɗin da ya zo. Ta gefen ta bi zai wuce, ta sake bubbuga ƙafafuwa kamar za ta yi kuka. Dawowa ya ta baya yana kallon ta, sai ya ɗauke ta ya shige da ita ciki yana ba ta haƙuri. Yana ba ta haƙuri.
Basma kan ta ci kuka sosai da sosai wanda ya sa har sai zazzaɓi ya so rufe ta. Tashi ya haɗe da shiga toilet ya tsarkake jikinsa, sannan ya dawo ya jawo ta jikinsa yana rarrashi. Addu'a ya mata sosai cikin ransa tare da tawassuli da albarkacin darajar ta da ta kawo masa har gida. Allah ya bata lafiya kuma ya yaye mata wannan ciwon da ke damunta. Sosai ya ci wacce irin kima da darajar ta sun ƙaru a zuciyarsa, duk da ko har yanzu baya jin soyayyarta a cikin zuciyarsa, amma ya bata wani matsayi na musamman a ciki. Ko da aka kira sallah asuba tashi ya sake tsarkake jikinsa, sannan ya sauya kayansa yana ƙoƙarin tayar da ita. Ya ji an tada sallah a masallaci don dama sun makara. Hakan yasa ya bari ya bar ta har sai ya dawo masallacin sai ya taimaka mata ta yaji ta yi sallah. Yana fita ta tashi tana faman cije baki saboda yanayin da raɗaɗin zafi da take ji jikinta na yi. Samu ta yi ta miƙe ta lallaɓa ta shiga bayi, ruwa masu zafin gaske ta cikin flask ta surka a bahon wanka sannan ta shiga ciki. Duk da tana jin da suke ɗan ƙunar ta, hakan ta daure ta jima sosai a ciki tana gasa jikinta. Cikin mintuna da ba su wuce 5 ba bacci ya ɗauke ta tana cikin bahon wankan saboda daɗin wanda take ji suna ratsa ta. Shi kuma ana sallame sallah ko addu'a bai tsaya yi ba saboda hankalinsa na wajenta ya baro masallacin. Yana shigowa ya ga bata bisa gadon. Da sauri ya buɗe toilet ɗin ya hango ta cikin bahon wanka. Hakan ya sa ya nufo ya rufo mata ƙofa, ya dawo ya cire bedsheet ɗin ya aza wani, sannan ya ciro mata wata doguwar riga mara nauyi da hijabi ya ɗora mata akan gado. Zaman jiran fitowar ta yi har na kusan minti 5 amma ya ji shiru. Hakan ya sa ya koma tashi ya tura rabin ƙofar toilet ɗin. Hango ta ya cikin bahon wanka bacci ya ɗauke ta, wanda sai a lokacin ne ya lura da hakan. Tsaye yana ƙare mata kallo kafin ya cire jallabiyar jikinsa ya ajiye gefe, sannan ya sa hannu ya danna inda ruwan za su zuƙe su fito ta can ƙasa don har sun soma hucewa. Hakan da ya yi ya sa ta farka daga daddaɗan baccin da ya ɗauke ta. Tana ganin sa a gabanta cikin sauri da jin kunya ta shiga kakkare jikinta. Idanuwan tana ƙoƙarin kawo ƙwalla. Basar da ita ya sake haɗa mata ruwa masu ɗumi sannan ya taimaka mata ta yi wanka tare da tsarkake jikinta, sannan ya ciro mata tawul ɗin da ke saƙale ya ɗora mata. Riƙo ta yayi tana tako a hankali har suka fito, ya zaunar da ita bakin gado sannan ya shimfiɗa mata abin sallah. Rigar ya fara sa mata sannan ya sa mata hijab haɗe da cewa, "Basma, ki daure ki yi sallah sai ki koma ki kwanta, kin ji?" Ɗaga masa kanta da ke ƙasa ta yi sannan ya riƙa ta ta tashi tsaye yana faɗin, "Ko a zaune za ki yi ba za ki iya ba a tsaye," tare da ƙoƙarin zaunar da ita. Girgiza masa kai ta yi ta tada sallar, sannan shi kuma ya wuce kicin ya kunna gas ya ɗora ruwan zafi a kai. Cikin minti 3 suka yi daidai zafin da yake buƙata ya sauke tare da juyewa cikin kwaf. Bayan ya kashe gas ɗin ya haɗa mata tea mai kaurin gaske. Ko da ya shiga har ta daɗe da gama sallar ta kwantar da kanta a bakin gado. Lallaɓa ta yi ya samu ta shanye ruwan tea tsaf, sannan ya ɗiba paracetamol da ke cikin bedside drawer ya bata ta sha saboda yadda ya ji jikinta na da zafi. Riƙo ta ta koma saman gado ta kwanta, sannan shi ma ya zagayo ta bayanta ya kwanta da rungume ta sosai a jikinsa yana ya ja musu bargo. Billy kam tuni sun fara wucewa makarantar ABU Zaria ita da Zainab, yayin da take karatun ta fannin medicine, ita kuma Zainab First of Science. Sosai take samun kulawar 'yan uwa ta kowane gefe saboda yadda ta zame masu zakaran gwajin dafi. Kowa na son Billy saboda haƙurinta da kaifin hankalinta. Haka ma kafin ta wuce makaranta sai da ta roƙi Daddy da ya barta ta je Borno wajen Umma, daga nan kuma ta gano 'yar uwarta. Ganin idan ya hana ta ba za ta ji daɗi ba yasa ranar Saturday ya ce da ita da su Mom duk su shirya a je Borno kwana ɗaya a duba Basma da jiki, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya musu ba. Nan suka hau shiri. Mom ko kunya babu tana shirye-shirye za ta je dubar 'yar gaban goshinta. Ummi na ta mata tsiya har suka je lafiya kuma suka dawo lafiya. Faɗar irin daɗin da Basma ta ji na ganin iyayenta da 'yan uwanta Ba magana. Haka ma Mahmud ganin Bilin sa ba kaɗan ya taro masa da cutar soyayyar ta da a koda yaushe ke maƙale a zuciyarsa ba, wanda hakan ya sa tun da suka haɗu sau guda bai kuma bari suka sake haɗuwa ba har suka tafi. Basma ta fahimci hakan amma ta basar saboda ta san illar so kuma ta san dole hakan za ta faru. Ummi kuwa tun da Bili ta wuce makaranta zazzaɓi ya soma rufe ta. Gaba ɗaya ba ta iya aikin komai, ga yawan bacci da rashin kuzari duk sun bi sun addabe ta. Da farko dai Daɗi ya yi tsammanin kewar rashin Bilkisu ce a tare da ita. Ta ce da ita ce ta taɓa ta, lura da ko sau ɗaya bata taɓa rabuwa da ita ba kamar irin wannan lokacin. Ganin abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa yau misalin kimanin sati 3 kenan, ya sa Mom ta raka ta suka je asibiti. Tashin farko likita ya tabbatar da Ummi na ɗauke da juna biyu na tsawon sati 3 da kwana 5. Iya kunya ranar Ummi ta ji ta, duk da dai tana sha'awar haihuwa, amma sai take ganin kamar yanzu ta tsufa da yinta. Sosai Mummy ta taya Daɗi farin ciki da murnar jin wannan labarin, har tana faɗin Allah ya kawo uwar maza 'yan mace. Ya mace ko ta huta da tsokanar da nake yi mata. Dariya Daɗi ya haɗe da rungume Mom ya ce, amin momin yara tare da ke. Ƙwace jikinta ta yi ta je inda Ummi ke kwance cike ta rufe fuskarta ta ce, ya Allah ya inganta kuma ya tsaya gare ki da alkhairi. Ai ni kam daga Bassam ɗan autana babu ƙari insha Allah. Haihuwa fa shida Alhaji, ina laifi, ai ko a haka Allah ya tsayar min alhamdulillah. Bayan sun dawo gida kuma kuwa haka Ummi ta yi ta yi wa Mom magiya akan don Allah kada ta faɗa wa kowa ko da ya Mahmud ne, wai ta ina za ta da wannan abin kunya idan suka ji. Ikon Allah, ai kan dama kin daina roƙona, ai wannan abin farin ciki ne, ko ban faɗa wa kowa ba dole su Papi su ji. Mom ta faɗa tana dariya. Harara ta Ummi ta yi kafin ta ce, ai shikenan ga kira waje, Allah ya maƙara jaki ƙofo. A'a ba amin ba, Allah ya bar shi a yanda yake, meye abin kunya ko tada hankali a ciki, tunda ni na gama nawa to ni na gama na to ne yanzu ke naki ne, iya naki ɗaukar ciki da haihuwa, in dai reno ne baki da matsala, kina da wacce za ta yi miki. Ai renon ne da wahala yanzu saboda tarbiyyar da zaka zaman ɗora yaro a kai, kuma a wannan zamanin wa zai zauna zaman yi maka reno tsakani da Allah bisa ingantacciyar tarbiyya. Murmushi Mom ta yi kafin ta ce, gani zan yi miki reno mana, iya naki ki yi ta haifarwa, ni kuma ina taya ki reno, kin ga shikenan baki da wani tunani mai reno a gabanki. Ke dai kaɗan ma mai albarka idan Allah ya bani ina godiya. Fatan mu dai Allah ya raya mana su kuma ya albarkace su. Amin ya Allah ummin su kuma da zancen ki gaskiya. Tun tafiyar su Ummi Borno abubuwa gaba ɗaya suka dawo wa Mahmud sabo, banda tunanin Bili da kallon fotunan su babu abin da yake yi, har ta ƴar kulawa da yake ba Basma ta ɗan ja da baya, wanda hakan yasa ya kasa fahimtar yawan zazzaɓin da take kwana da shi. Tana sane da halin da yake ciki kuma ko kaɗan ba ta jin zafi ko ganin laifinsa balle ta tayar da hankalinta. Kullum addu'arta shine Allah ya rage masa raɗaɗin da yake ji a zuciyarsa na rabuwa da masoyiyarsa. Yau ma zaune suke yayi matashin kai da cinyoyinta suna kallo, amma shi latsa wayarsa kawai yake yi. Gaba ɗaya ya manta da Basma na wajen, ya dinga jawo hotunan su na biki da Bili yana kallo tana kalle da shi, amma sai ta yi kamar bata san yana yi ba. Ganin ta yi gaba ɗaya ya yi marking ɗinsu zai goge, ta yi saurin riƙe masa hannu. Haba ya, me yasa za ka goge su? Sai a lokacin ya tuna cewa ashe tana wajen. Jiya ya kunya ta rufe sa kuma gaba ɗaya bai kyauta ba da ya yi hakan. Basma, ya salam, don Allah ki yi haƙuri, ban san lokacin da hakan ya zo min ba, amma ina so ki sani ko kaɗan wallahi ban yi don in ɓata miki rai ba. Don Allah. Kafin ya ƙyar ta toshe masa baki tana murmushi haɗe da cewa, babu buƙatar ka mini rantsuwa mijina, na yarda da kai, ba zan taɓa zargin ka ko tuhumar ka a cikin zuciyata ba. Dole ne ka ji ba daɗi a ranka, don haka kada ka damu kanka akan wai don ka yi haka raina zai ɓaci ko kaɗan. Bana jin hakan domin da kai da Bili duka 'yan uwana ne, don haka ko soyayya bata taɓa gittawa tsakaninku ba. Ba zan ji haushi ba tunda na san 'yan uwan juna kuke. Ka bar pics ɗinku mana kuma ka kalle su a duk lokacin da ka buƙata, matuƙar hakan zai sa ka ji sanyi a zuciyarka. Takaici na ɗaya shine yanda na zama katangar da ta hana ka kasancewa da abin da kake so, amma wallahi ko ɗaya bana ɗaukar wannan abin da wata fuska, kuma ka sa a ranka a koda yaushe in yi maka kyakkyawan zato. Ta ƙarasa maganar tana shafa kansa tare da yi masa kiss a goshi, sannan ta maida hankalinta ga kallon da take yi. Jikinsa ne ya sanyi ya tashi haɗe da juyo da fuskanta zuwa.
Suna kallon juna ya ce, "Basma, in faɗa miki wata magana?" Murmushi ta yi haɗe da kaɗa masa kai ya ce, "Kina da wani girma da kima a zuciyata da zan iya cewa ke ɗin ta musamman ce." "Da gaske yaya?" ta faɗa tana ƙara faɗaɗa murmushinta da har sai da haƙoranta suka bayyana. Hannuwa ya sa ya riƙo fuskanta sannan ya ce, "Of course Basma, har cikin zuciyata ke ɗin ta musamman ce." Rufe bakinsa ke da wuya ya kai hannunsa ga wuyanta yana tattaɓawa saboda zafin da ya ji jikinta, ya haɗe da cewa, "Basma, lafiya kike kuwa?" "Lafiya ƙalau, amma kusan sati ɗaya kenan ina jin zazzaɓi." Tunawa da ya yi tun bayan sati ɗaya da kusan ya lura da kamar tana fama da rashin kuzari kuma duk walwalarta ta ragu, shi yasa duk yanda yake jin buƙatar ta yake haƙura, baya son matsa mata har ciwon ta ya tashi. "Tashi, tashi, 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 ɗauko mayafinki mu je asibiti," ya faɗa a hankalinsa a tashe. "Kai yaya, ba wata matsala ce ba fa ke damuna, ni lafiya ta ƙalau, babu inda zan je. Muna zuwa yanzu ne za su sassoke wa mutum jiki da alluran nan nasu. Gaskiya ni dai ba zan je ba yaya." Sake taɓa jikinta ya tare da cewa, "Ai baki isa ba, kina wasa da lafiyar ki ko? Maza ki je ki ɗauko hijab ɗinki kafin na kira ɗan uwa in sanar da shi abin da kika ce." Tura baki ta sannan ta je ta ɗauko hijab ɗinta ta fito. Riƙe da shi ga hannu tana kumburi. Karɓar hijab ɗin ya yi a hannunta yana sa mata haɗe da cewa, "You are not serious Basma, kin manta da abin da likita ya faɗa maki ne har kike tunanin ba za ki je ba?" Yana gama faɗan hakan ya ɗauki mukullan motarsa tare da kashe kayan kallon, sannan ya riƙo hannunta ya ja ta suka tafi. Tun akan hanya ya kira daktan da ke duba ta ya sanar da shi ga su nan tafe, don Allah ya maza ya zo in baya asibitin. Cikin sa'a ko ya ce sai sun zo yana nan. Yana kashe wayar ya juyo yana kallon ta, ya dafe kansa tare da dukan sitiyarin mota ya ce, "Kin ga yanda ma kika kumbura, ga wani haske da kin kai. Allah ya sa ba jini ne baki da ba." Sake turo ɗan bakinta ta yi haɗe da cewa, "Ni fa na gaya maka lafiya ta kalau, ka daina yi min jaye-jayen ciwo." Har za su wuce ta hango mai gwaiba ta ce, "La yaya, ga mai gwaiba a can, don Allah ka tsaya ka siya min zan sha." Haka ta yi don shi gaba ɗaya hankalinsa ya gama tashi, in ba wajen aikin sai je ya jawo wa yarinyar nan tashin ciwon ta ba, tunda likita ya ce kada ya bari ta yi abin da za ta wahala. Ya sa har zuciyarta ta dinga harbuwa da sauri da sauri. Nuna ta yi da hannu kafin ya ce, "Ke ko, wato ina ta lafiyar ki amma ke ta wani gwaiba kike yi ko? To ba zan siya ba." Kada sitiyarin ya dinga yi da hannunsa yana faɗin, "Oh my God, amma fa komai a hankali na je da shi. How come?" Ita kam da haushin rashin siya mata gwaba ya kama ta. Fita fitinsa ta juyo da kanta gefe tana kallon titi har da 'yar ƙwallonta a idanu. Suna isa kallo ɗaya doctor ya mata ya ce, "Ah, alhamdulillah, lallai madam ta samu sauƙi sosai. We have seen a lot of progress." "Haba doc, kamar ya? Ta fi sati 2 ba ta ce tana fama da zazzaɓi duk daren Allah, kuma dubi ka ga yadda ta yi wani haske kamar marar jini, gashi duk ta kumbura. Please doctor, don Allah kai mata checking up akan matsalar ta ka gani ko lafiya take. Wallahi ina jin tsoro sosai." Murmushi doctor ya kafin ya mata 'yan tambayoyi tana bashi amsa, sannan ya kira wata nurse ya ce su je a ɗibi jininta da fitsari kuma a kawo masa result ɗin yanzu. "Okay," ta faɗa tare da cewa, "Basma, mu je ko?" Sannan ta miƙa mata suka fice. Kallon Mahmud ya da duk ya biya ta da hankalinsa ya ce, "Calm down my friend, your wife is okay insha Allah. Ba kumburi ba ne ta yi ba, kuma tana da jini, don haka kwantar da hankalinka." Bayan kamar minti 20 sai ga su sun dawo, nurse ɗin biye da ita a baya. Dakta ta miƙa result ɗin sannan ta juya ta fita. Ɗaga kai doctor ya yi yana bayan ya gama karanta takardar ya kalli Basma haɗe da tabbatar zargin da yake yi a kanta, sannan ya ba Mahmud hannu suka gaisa ya ce, "Congratulations Malam Mahmud, your wife is pregnant har na tsawon wata 1 da kwana 3." Wani duniya Mahmud ya ji haɗe da cewa, "Doctor, are you serious?" "Yes, confirm." Ya miƙa masa takardar, karɓa yana karantawa tare da yi wa Allah godiya. Ta kuwa gaba ɗaya farin cikin da ke kwance a fuskar ta ya bayyana, zuciyarta kuwa girmama ikon Allah take yi da ya yi mata wannan baiwar da ni'ima a lokaci ɗaya. Shi kanshi Mahmud mamaki yake yi a ce sau ɗaya abu har ciki ya shiga. Tabbas Allah shi yake tsara komai a yanda ya so. Dama wannan rabo ne da ke tsakanin su ya haifar da fasuwar aurensa da bilinsa. Godiya ya yi wa likita sosai bayan ya ba sa 'yan shawarwari akan yadda zai kula da ita da kuma yadda za su yi renon cikin, sannan suka bar asibitin kowa da abin da take saƙa a zuciyarsa. Wajen mai gwamba da ta ce siya mata ɗazu ya tsaya ya saye gaba ɗaya kwandon, sannan suka nufi hanyar gida. Tun a mota ya kira Mahmud ya yi masa albishir ‘yar uwarsa na ɗauke da ciki har na tsawon wata 1 da kwana 3. "Allahu Akbar, Allah sarki, wato wannan dalilin shine ya ja rabuwarku da my sister." Abin da yaya Mahmud ya faɗa kenan kafin ya Fara taya ɗan uwan nasa murna sosai, farin ciki da ya masa addu'a, sannan ya ce ya ba Basma wayar. Juwaye yana kallon yadda ta daddage sai faman cin gwaiba take yi hankali kwance, ya murmushi haɗe da girgiza kai kafin ya ce, "Sorry ɗan uwa, she is too busy. Yaron naku har ya fara sanya ta 'yan ciye-ciye. An jima ma yi waya." Yana gama faɗan hakan ya katse wayar. Murmushi ya Mahmud yana kallon sikirin ɗin wayar kafin ya fara kiran 'yan uwa da abokan arziki yana sanar musu da zancen. Bilkisu kaɗai ya ji baya da courage ɗin faɗawa wannan magana, don haka kawai ya tsinci kansa cikin jin kunyar tunkara ta da ita. Ummi da kanta ta kira ta take sanar da ita zancen, wanda tana zaune bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba. A da tana kallon duk abin da ya faru a matsayin mafarki, amma yanzu ta tabbatar da cewa gaskiya ne. Runtse idanuwanta ta yi, hawaye suka zubo mata a idanuwa kafin ta shiga yi wa 'yar uwar ta fatan Allah alkhairi da kuma Allah ya sauke ta lafiya. Yau dai duk ƙarfin zuciyar Ummi da kuma basa da al'amarin da take yi, sai ta tausaya wa 'yarta don ta tabbatar da cewa kuka take yi. Rarrashinta ta shiga yi tare da cewa bai kamata a ce tana bari shaiɗan na bijiro mata da wata dangantaka da ta taɓa faruwa da ita tsakaninta da mijin da 'yar uwarta ba, har yasa tana shiga damuwa, tunda ita ta yanke wa kanta wannan hukuncin da kanta. Ta yi haƙuri, insha Allah Allah zai dubi zuciyarta ya zaɓa mata abin da ya fi zama alkhairi a gare ta, da haka ta manta da komai ta fuskanci karatunta. Haka kuwa aka yi. Nan take Bili ta ji komai ya kwanta mata a zuciya. Kiran Basma ta yi da Mahmud Filo ta taya su murna tare da fatan Allah ya inganta ya sauke ta lafiya. Gaba ɗayan su duk sai suka ji ba daɗi a lokacin, yayin da ita kuma cikin farin ciki tare da jin daɗi ta musu murna ba don wani abu ba. Duk wanda ya ji labarin cikin Basma cewa yake ashe rabo ne ya hana aurensa da Bilkisu, wanda dama hakan yake, rabon wani na danna wani ko ma ya sa a rasa gaba ɗaya. Mahmud kuwa tuni ya lullunka kulawar da yake ba Basma a da saboda samun cikakkiyar lafiyar ta da ita da bebin. Har Umma ga Umma da koyaushe take tsaye wajen nemawa Basma duk wani abin ƙwalame-ƙwalamen da za ta nema, ko kaɗan babu wata damuwa a tare da ita, tana samun kulawa ta kowane ɓangare sosai kuma yanda ya kamata. Ya Mahmud ma da Batu da Bili kusan kullum suna yi mata kira fiye da uku don dai su ji ya lafiyarta da kuma ta unborn ɗinsu. Ita kuwa Bili ta tattara komai ta ajiye gefe a matsayin tarihin da ba ta son tunawa, ta mai da hankali ga karatunta, duk da har yanzu a ƙasan zuciyarta akwai zazzafar ƙaunar yayanta a cikinta. Tafe take ta fito lacca ita da ƙawarta Husna, kawai suka ga an yi fakin da mota ta gabansu. "Ke zo nan," suka ji wanda ke cikin motar ya faɗa. Kallon kaɗan suka yi wa juna kafin Fili ta yi yunƙurin raɓa ta gefen motar za ta wuce. Da sauri Husna ta riƙo hannunta haɗe da cewa, "Don Allah Fili ki rufa mana asiri. Malam Jika ne kuma kin san halinsa, wallahi mugu ne, baya da mutunci. Please, tunda kin ga ya dace ya nace miki yana neman hana shi ki shaƙat a cikin makarantar nan, to ki saurare sa ki ji abin da zai ce don Allah. Kin ji?" Juyowa da idanuwanta gefe ta haɗe da cewa, "Husna, wallahi bana son kula kowa yanzu. Zuciyata tana buƙatar hutu fiye da tunaninki. Idan na tsaya na saurare sa tamkar na cutar da kaina ne. Wallahi shi ma ya fiye nacin tsiya ne. A ce kimanin watanni 3 kenan da shigowa ta makarantar nan mutum na bibiya ta ya kasa ƙyale ni. To ya zaki? Shi fa babban malami ne. Na roƙe ki don Allah ki tsaya ki saurare sa. Bari in je can in jira ki." Husna ta wuce tana waigenta. Ganin ta tsaya ba tare da ta motsa daga inda take ba yasa Malam Jika fitowa cikin motar. Mutum ne mai matuƙar kamala a idanuwa, duk da kuwa ɗalibai na yi masa kallon mugu marar mutunci. Kallon ta ya tun daga sama har ƙasa kafin ya ce, "Bilkisu Bashar mai fulawa ko?" Ɗago kanta ta yi ita ma ta kalle sa kamar yadda ya yi mata kafin ta ce, "Yes, my name." "Kin burge ni gaskiya, ina son mace marar tsoro. Ni kuma ko kaɗan baka yi min ba don na tsani namiji mai naci." "Da gaske?" Da wasa. Murmushi ya don shi kam gaba ɗaya son yarinyar yake yi da gaske, kuma a shirye yake yayi komai a kanta. "Bilkisu, sunana Alhaji Lawan amma an fi kirana da Malam Jika. Ni malami ne a nan makarantar. Bana ɗagawa kowane ɗalibi da ke wasa da karatunsa, kuma ina ƙuntatawa ɗaliban duk da ko duk suke nuna su wata tsiya ne a cikin wannan makarantar. Wannan dalilin ne yasa suke mani laƙani da mugu kuma macuci. Ina da mata ɗaya da yara uku. Tun ranar da kika zo makarantar nan na ji ina son ki kuma na yaba da hankalinki sosai. Na sha'awar aurenki a matsayin matata ta biyu. Idan kin amince, na alƙawarin zan kula da ke har iya ƙarshen rayuwata. Wannan dalilin kawai yasa nake bibiyar ki, amma kika ƙi saurara ta." To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.